Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 30, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Ya buɗe ƙofar ya lalleka, bai ga kowa ba, tuni Malam Lawan ya ɓace. Sai ya dawo ya kalle ta, ta sunkuyar da kai, sai murza yatsan ƙafarta take yi da yake mata zafi saboda faɗuwar da ta yi. Kwafa ya wuce ta, sai ta lallaɓa ta tashi ta shiga kicin ta ɗora ti. Ta ɗebi miyar nan da su Anti Libabatu suka kai mata, ta ƙara gyara ta, ta zuba ta kai masa falo. Ya wani maze yana basarwa, nan kwa jira yake yi, ta yi ta kawo masa ya ci. To sai dai yadda yake cin abinci ya goge mata a jikin kujera ko kafet yana damunta. Sai dai idan ya gama ya tashi ta goge. Don haka sai ta siyo toilet paper take haɗo masa da ita, amma ko kallonta baya yi. Idan Allah ya taimake ta ne wani lokacin sai ya goge jikin kayansa kamar dai wani ƙaramin yaro. Da dare kuwa kullum sai ya cika gidan da warin sigari. Wasu lokutan ba zai dawo ba sai 12 na dare, ya shige ɗakin sai ya yi ta shaye-shaye. Da safe kuma idan ta ajiye abinci zai ci, idan ba ta ajiye ba ba zai tambaya ba, kuma ba zai siya ya kawo ba. Idan za ta gyara masa ɗaki sau 10 a rana kuwa, muddin ya shiga, to sai ya yi watsi da komai ya ɓata. Ya yi shaye-shayensa ya bar mata toka da sauran kararen sigari duka ɗakin. Wasu lokutan sai su shafa kwana 2 ba su haɗu ba, gashi zai kwana a gidan, tama ba zai shigo ba sai ta yi bacci. Duk da wata ran ba ta baccin sai ta ji shigowarsa, asubar faru kuma sai ya fice. A ranar da ya ga dama kuma sai ya bari gari ya yi haske ko za ta ba shi abinci. Dan sai yanzu ya fuskanci abincin waje wasu lokutan ga ƙaurin hayaƙi, gashi ba sa jin sinadaran ɗanɗano, nata kuwa har cikin kansa yake jin su. Yau ma dawowa ya yi rana tsage-tsage, Walid ya siyo musu abinci, yana fara ci sai ya ji ba daɗi. Ya ajiye ya ce gida zai tafi. Walid ya ce, da ranar nan za ka tafi gida? Eh, ya ansa a taƙaice. Lallai na fuskanci lamari yana daidaita. To Allah ya sa mu ji alkhairi ya ka zuriya ɗayi ba. Ya haɗe rai ya ce, milaya. Walid ya ce, sorry maza, na kiyayi mai zamani. Sai ya fice ya tafi gida. Jauhar na ta lissafin kuɗin hannunta sun kusa ƙarewa, girkin ma duk da dabaru take yin sa, ga gogon babu ruwansa sai dai a dafa ya lashe. Da 'yan dabaru take ta yin ɗan wake yau, ta aiki almajiri ya siyo mata kabeji da kakomba, tana jiran dawowarsa. Sai Alamin ya shigo, a duk lokacin da za ta gan shi sai ta razana. Gashi ba sallama yake yi ba, ya hango ta da tukunya a kan gas, sai ya ajiye zuciya ya san zai ci abinci. Ya shiga ɗakinsa ya tarar ta sake wanke masa kaya ta gyara ɗakin tsaf, tsaki yayi, sannan sai ya ce, ita dai wannan an yi ‘yar wahala. Ya daidaici lokacin da ta gama girki ya dawo falo ya zauna, aiko sai ga ta da abinci, bakinta ɗauke da sallama. Bai ansa ba, sai Allah Allah yake ta kawo ta ajiye saboda yadda ƙanshin manjan ya cika masa hanci. Tana ajiyewa sai ya haɗa abinsa ya fara ci. Ta zauna gefensa cikin fargaba ta ce, yaya? Shiru ya mata yana haɗiye ɗan wakensa hurhuɗu biyar biyar. Ta sake cewa, yaya, magana nake dan Allah, abu zan tambaye ka. Malama, suna na Aminu, kar ki sake ce min wani yaya. A ranta sai ta ce, ai na san arina. A zahiri kuwa sai ca ta yi, ai ba zan iya faɗar sunanka ba, ya za a yi na faɗi sunan mijina kamar mara ɗa'a? Sai ya ji abin wani bambara kwai, wai mijinta. To me zan dinga ce maka? Bata jira ansarsa ba don ta san ba ansa zai bata ba. Ita kuma zaman kuraman da suke yi ba so take yi ba. A ce kana zaune a ƙarƙashin mutum, to amma ba zai kula ka ba. Na ji abokanka suna ce maka boss. Na ji abokanka suna ce maka boss, to ni zan ce maka master. Za ka ansa? To ko ni ma boss zan ce, tun da na ga baka son yaya. Ta tambaye shi tana murmushi ba tare da ta kalli inda yake ba saboda kwarjinin da yake mata. Yanzu haka ma ƙarfin hali kawai take da ta yi masa magana. Kallon ce tana murmushi, dimple ɗinta na side ɗaya ya lotsa, sai ya gane dakiya kawai take yi, amma a tsorace take yi masa magana. Duk da bai ansa mata ba, to amma mastan da ta ce za ta dinga ce masa ya so ya yi murmushi, to amma sai ya ƙi, ya sha kunu yana saɗa kwanon ɗan wakensa. Cikin hikima sai ta ce, da da sauran garin ɗan waken nan, ai da na dafa maka wani. Ko in ƙaro maka? A'a, ya aje kwanon.
Cikin sauri sai ta miƙa masa wani tsumma mai kyau ta ce, "Gashi ka goge hannunka, manjan yana da kamu, sai mu je waje in zuba maka omo ka wanke sosai." Ya karɓa ya goge, ya koma ya gida yana duba wayarsa mai madannai. Na ce, "Don Allah so nake in shiga maƙota in musu sallama na tare." Wai haka ake yi, kaga mu ba mu ce wa kowa mun tare ba. Sauka lafiya, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Yauwa, na gode sosai masta, bari a yi la'asar sai in ji. Yauwa, mutumin na naɗazu ya ce wai mai unguwa na neman. Bata ƙarasa ba sai tashi, don surutunta ya fara isassa. Bayansa ta bi da kallo, da sannu wata rana za ka tanka min ne, ni ba zan iya rayuwar zaman kurame ba, ta yi maganar a hankali. 4:30 bayan ta yi sallah sai ta leƙa ɗakinsa ta ce masa za ta fita, sai ta tarar yana sallah. Wace irin ajiyar zuciya ta yi tare da hamdala a zuciyarta, ba ta taɓa tsammanin yana kai goshinsa ƙasa ba. Ta zauna a bakin ƙofar tana kallonsa, duk da shaf-shaf yake yi, kuma azahar da la'asar ya haɗa a lokaci guda, ta ma ta ji daɗin ganin yana sallah. Matasan 'yan mata ne biyu a gaban Rahila suna cin abinci, da alama daga makaranta suka dawo, domin kuwa bayan su jibga-jibgan akwatuna ne na 'yan makaranta. Umma, ni fa har yanzu na kasa daina mamaki, wai yaya ne ya aure? Wai don Allah, ya aka yi aka samu aka bashi ya a yadda yake, kuma ba a bari mun dawo ba aka yi bikin? Rahila ta ce, "Ke dalla can, wa ya ce miki abin na shiri ne Shahida?" Neman mafita nake, ba shiri faka-faka na sa aka samu wata yarinya ya je can ya ƙarata, ya ƙara sako min yaro a gaba, irin kallon da yake min to tsaf zai iya halaka ni. Cikin ikon Allah tun da aka yi auren ban sake ganin sa a gidan nan ba. Ya samu mace ya yi lif. Shahida ta ce, "Ni wallahi mai tsautsayin da aka aura wa nake jin tausayi, ya za ta yi da shi don Allah don Annabi?" Amira ta ce, "Ke ina ruwanki ne Shahida? Ina ruwanki da kuma wace ce ta aure shi? Ba dai an samu ya tafi ba, case close." Shahida ta murmushi ta ce, "Ina ne gidan nasa ne?" Yana can gidansa na Ɗorayi. Ba kuma cewa ne ki je ba. Kar wani abu ya kai ki gidansa, balle ya lallaɓa ya dawo mana nan, ya je can su ƙarke. A haba Umma, sai mu yanke alaƙa da shi duka kenan? Ya yi aure muna school, kuma mun dawo ba za mu gan shi ba. Amira ta ce, "Wallahi a garin shishigin da kike masa zai kassara rayuwarki. Ki ta shige masa yana yarfa ki? Wallahi kika je gidansa ma sai na ci ubanki Shahida. Ke baki san sai ku kasa auruwa ba saboda mugun halinsa da mummunan taban da yake da shi a unguwan nan?" Shahida ta aje cokalin hannunta ta ce, "Umma, shi fa jini ya fi ruwa kauri. The only male brother I have. Sai ki ce sai in yanke alaƙa da shi? Au jayayya zaki da ni? Shi abban uban me idan ba yayanki ba?" Ta tashi tsaye ta ce, "A ba babanmu ɗaya ba, yaya Alamin kuma babanmu ɗaya, kowanne ina son sa." Rahila ta ce, "La ha ilaha illallahu, Shahida." Amira ta ce, "Dan Allah Umma bar shashasha, za ta gane kuranta ne." Rahila ta ci gaba da sallallami kan yadda take adawa da ita wasu lokutan akan Alamin. To Jauhar gidan Malam Lawan ta fara shiga, wato gidan su Halimatu da Walida. Yaran da suke zuwa taya ta hira suka gaggaisa da maman, sannan su Halimatun suka raka ta sauran gidajen maƙota. Ta yi musu sallama har wurin masu kayan miya da masu shaguna suka nunnuna mata da kuma wurin markaɗe. A bayan gidan suka je har gidan wata tela, da har da yaranta suna shiga wa Jauhar. Suka gaisa, Jauhar ta tarar da yaran suna stonework a jikin ɗinki. Har ta karɓa tana taya su, saboda a rayuwarta tana son sana'o'in hannu suna matuƙar burge ta. Take cewa matar, idan an samu stonework ɗin ta aika mata da shi ta dinga yi mata. Matar ta ce, "To nawa zan dinga baki? Don kuwa ina samun aikinsu sosai da sosai." Cikin tsananin murna da jin cewa ta samu abin yi, sai ta ce wa matar ko nawa ne ta bata. Tana so za ta dinga yi. Nan fa hira ta ɓarke, take gaya wa matar ta iya shirin dutse har adon da ake yi da shi a jikin ɗinki duk za ta iya. Suka yarjejeniya matar za ta dinga ba ta taimata. To ganin hadari ya fara haɗowa sai ya sanya ta mata sallama ta koma gida. Sai dai tana komawa sai ya zira takalmansa zai fice. Ta ce masa kar ya fita, hadari ne a garin.
Ta amma bata gama rufe bakinta ba sai ta ji ya buɗe ƙofa ya fice. Ta kawar da abin da za ta kawar, ta rufe ko'ina, ta lallaɓa ta ɗauki MP yayin da ta ajiye, sai ta tarar ya ɗauke kayansa. Ta ce, da sauƙi tunda baka min faɗa ba. Ruwan sama aka yi kamar da bakin ƙwarya, ga wata irin iska da ta jefa Jauhar cikin razani da tashin hankali. Yadda kwanan ke ƙara, ji take yi tamkar zai kwashe ne saboda ƙarfin iskar da ruwa. Ta takure guri guda tana ta addu'a, kasancewar lokacin da ake ruwan sama lokaci ne na karɓar addu'a, mafiya yawan addu'a ta kan Alamin ne wanda take masa fatan shirya. To ko da ruwan ya tsagaita ta fito falonta, ruwa ya shigo sosai ya jiƙe ɗakin. Ta buɗe ƙofar falon. Rashin kyakkyawan magudanan ruwa shi ya sanya kwatocin layin yin ambaliya. Da suka shigo mata gida. Gashi ba ta da rariyar kirki sai ta ban ɗakuna, don haka babu wurin da ruwan zai fita. Tsakar gida ya shafe da ruwan kwatami, falonta ma duk ruwan ya shigo. Gashi idan aka yi ruwan tsigar jikinta tashi take yi. Haka ta samo kwano ta dinga ɗiban ruwan tana zubarwa, ta naɗe kafet ɗin ta ajiye, sai zallar buhun da aka shimfiɗa a ƙasa, ta dinga kwarfa ruwan a falon nan. Ta je ta yi sallar magariba. Allah ya sa ruwa bai shiga mata bedroom ba. Ana sallar isha'i sai gashi ya dawo. Ya tarar da ita fitilar ta babu batirin kirki, duk ta yi duhu, sai kwashe ruwa take yi a falo. A ransa sai ya ce, iyayenki ne suka ja miki. Ta yi masa sannu da zuwa ta ci gaba da aikinta har zai wuce, sai da ya karɓi kwanon. Ya haɗe mata kujerun guri guda, ya kunna fitilar ƙaramar wayarsa ya ƙarasa kwashe ruwa. Shi kansa ya san gidan nan kango ne, yana buƙatar gyara sosai, bai ci a ce har an saka mutum a ciki ba. Amma cikin iyayenta ko nasan ya rasa wanne ne uban garajen da ya saka aka yi haka. Ta ɗaɗɗaga labulayen saboda ɗakin ya sha iska. Daga nan sai ya tafi makwancinsa, ta tafi nata. Da safe ruwan duk ya tsane, amma sai ƙanƙama jikinta take yi. Ƙarnin ruwa da ya kwanta sai ya dinga damunta. Haka dai ta daure ta gyara gidan, ta zuba miya, ta yi jalof ɗin macaroni. Kasancewar falon a jike yake da danshi da sauran Lipton ɗin jiya, ta dafa shayi har da su citta. Ta yi sallama a ƙofar ɗakinsa. Bai ansa ba, dama labulen a ɗage yake, sai ta shiga. Ta ajiye masa ta ce, ina kwana? Bata jira ya ansa ba, sai ta haɗa masa ti ta tashi ta fita. Aka ɗan jima sai ta dawo, ta shiga ban ɗakinsa ta wanke, ta ɗauki bokiti ta dawo, ta haɗo ruwan zafi na wanka ta kai masa ban ɗaki, ta ce, masta, ga ruwan wanka can na kai maka, mai ɗumi ne. Idan ta ce mastan nan, sai ya ɗaga kai ya kalle ta. Ta ce, yauwa masta, zan kafa kusa a toilet ɗinka. Idan ka gama wanka sai ka dinga sakala soson. Idan ba haka ba, sabulun narkewa yake yi, sai ka ga ya ƙare da wuri. Ta zagaye shi ta fara tattara kayan duk da ya watsar a ɗakin kamar ƙaramin yaro. Ya gama cin abincinsa ya fara shan ti. Yana jin yadda ƙamshi da yajin citta yake ratsa shi yana masa daɗi. Yana zaune ta gyare ɗakin, ta kukkunna masa turaren wuta. Sai dai kafin ta ƙarasa sai ya kunna sigara a ɗakin. Sai da ranta ya sosu, akwai sauran warin ta je da daddare ma da ya sha. Ta gama aikin ɗakin ta kunna turaren wuta, ya kuma kunna wata sigarin. Ta maze ta ce masa, ruwan wankan ka kar ya huce fa, na ga garin da sanyi har yanzu. Idan kai wanka da na sanyi za ka yi mura. A hasale sai ya ce, ke fita ki bar min ɗaki. Kin gama tsegumin ayi, kin sa na a gaba don ki ga abin da nake yi. To fita ki bar min ɗaki, ba za a yi wankan ba. Bata sake cewa komai ba sai ta juya ta fice. Ta ci gaba da ayyukanta tana tsaka da wanke-wanke sai ya fito da sauri, hannunsa riƙe da waya yana cewa, kar ku raga musu, gani nan zuwa. Ta miƙe tana kallonsa, ta ma ta kasa masa magana. To a hakan yana ƙaurin sigarinsa da komai, ga kayan da su ya wuni jiya, ya wayi gari da su, to amma bai canja su ba ya fice cikin matsanancin sauri. Ta koma ta ci gaba da aikinta tana addu'a, Allah ya sa ba wani rashin jin zai je ba. Baba yana gida aka aiko ana sallama da shi, yana fita sai ya tarar da ‘yan uwan Alhaji Ma'azzam da suka kawo kuɗi. Suka gaggaisa, ƙanin mahaifin Alhaji Ma'azzam ya ce, ga mu mun dawo.
Ɗanka ne da mu, ya ce a bayar da haƙuri kar a ji mu shiru, ayyuka sun masa yawa. Ba zai samu dawowa nan kusa ba. Shi ne za mu zo a yi magana a ƙarasa shirye-shirye kawai a yi auren a tura masa da ita can. Gaban baba sai ya faɗi, jikinsa a sanye sai ce, Alhaji, dama ko da ba ku zo ba zan je in neme ku, an samu matsala ne, zan da muku da kuɗin aurenku. Suka yi turus gaba ɗaya suka ce, wace irin matsala ce haka? Yarinyar nan yau ta kusa sati 2, ina mai baku haƙuri, a bashi haƙuri don Allah, zan kawo muku kuɗin aurenku. Amma wani abin yayi ne? Ko wani laifin shi Mu'azzam ɗin yayi? Baba ya ce ko ɗaya, ka san matan mutum kabarinsa, Mu'azzam bai mun komai ba, don Allah ba shi haƙuri. Suka ce to shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Suka ansa da amin. Baba ya ce ku bani account number na mayar muku da kuɗin auren. Ɗaya daga cikinsu ya ce a'a, a bar wannan magana sai ya da tukuna. Allah ya ba su zaman lafiya. Ya ansa da amin. To bayan la'asar yara duk suna islamiyya babu ‘yan aike, sai ta ce bari ta fita ta siyo maganin sauro, idan ya dawo sai ta gaya masa. A ƙofar gida sai suka haɗu da maman su Halimatu a waje da wata maƙociyarsu, suka gaisa. Ta ce, Maman Halimatu, ba ku shigo mun gaisa ba har yanzu. Wallahi amarya, baƙi muka yi ba, kin san yanayin mijin naki sai a hankali, abin tsoro kar wani abu ya faru. Ranta bai mata daɗi ba sai ta ce, haba dai, ina ruwansa da ku, kawai dai a shigo a gaisa, to shikenan ku gaida su Halimatu. Ta yi gaba zuciyarta babu daɗi, a duk lokacin da ta ji an aibata shi sai ranta ya susu. Har dare bata sake ganin Alamin ba, gashi ita ba waya ba, wasa-wasa har dare babu Alamin babu dalilinsa, har kuma garin Allah ya waye, bai kwana a gida ba. Sai abin ya fara damunta, gashi bata san ina za ta gan shi ba.
To nan ne ƙarshen kashi na 29 a cikin littafin Ƙarfe a Wuta, sai kuma a kashi na 30 za mu zo muku da ci gaban wannan labari.